San kowa mai halin kirki a bar aikewa. Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so, sannan da haƙuri ga kuma tarin ilimi, ke ce matar so. Ha, matar so ake yin aure. He, matar so ake yin aure.
Matar so ce, matar so ce, matar so ce, matar so ce, matar so.
Shigo, zo zo, zo ke nake nema dama. Zo nan Aisha. Kina da hankali kuwa? Eh, kin san me kike yi? Abin da nake tambaya ki, wannan abin da na gani a cikin wayarki, kina da hankali kuwa? Da hankalinki?
Madan Allah ki yi haƙuri, sharrin sheɗan ne.
Kaman yaya in sharrin shedan? Dalla shashashar banza, maƙaryaciyar banza, maƙaryaciyar wofi, sharrin shedan. Shedan ne yasa ki kika aikata haka? Ki duba ki gani, ki duba ki gane wa idonki, ko idona ne ni yake bani ma'anar abin da nake gani ba daidai ba. Da hankalinki ko? Wato kin fi son duniya ta zage mu. Yanzu irin tarbiyyar da muka baki kenan ko? Al'umma suna ganin irin tarbiyyar da muka baki. Aisha, an kin fita abin da zaki aikata daban ko? Ki sa duniya ta zage mu. Ki ɓata mana tarbiyyar cikin gidan nan ko? Mutane su rinka kallon mu mutanen banza da wofi ko? Yanzu tsakaninki da Allah ki je ki zauna a wannan yanayin shigar. Namiji ya ɗauke ki hoto. Aisha, kin yi wa kanki adalci kenan?
Umma, insha Allah ba zan sake ba.
Ba laifinki ba ne, laifinmu ne. Da muka bar ki kike yawo da waya kike abin da kika ga dama. Idan kika rasa wayar gobe sai in ga da abin da zaki rinka yi har kina ɗora irin wayannan hotunan akai. Da Allah tashi ki ba mutane waje sha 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 kawai wacce bata ba ki tafi ki bani waje ba. Waya ce ba zan ba da ita ba. Sai in ga abin da zaki. Kawai su dinga ɗauko mutane magana.
Kamata ya ce ki min godiya. Saboda irin wannan gagarumin aiki da na aikata miki. Na san kina nan kina ta dakon jiran Umar ya turo miki da saƙon bidiyon da ya ce da ƙarfe 9 na safe ko? Sai kuma kika ga akasin hakan. Sai ba ga tabbatuwar hakan ba, shi yasa kika kasance a cikin dako da jira.
To me yasa?
Saboda ina so na motsa jam'iyyata ne a gare shi. Sannan kuma ina so na san ƙarfin soyayyar da yake min. Idan na dakatar da shi, zai dakatu ko kuma zai aikata. Sai ne murna da farin ciki domin kuwa ya dakatu daga muradina.
Dana ɗauken banzan hannunki daga jikina, ke har kina da kalaman faɗa min, to daga ke har Faruk ɗin ba ku ice ni kallo ba. Ba kwa daga cikin mutane, mutum mutumi ma ya fi min kima a kanku.
Ke, ban yi mamaki ba, kuma ban ga laifinki ba dan kin furta wa'annan kalmomin. Saboda kin san an ce wanda yake cikin shaƙa ta ƙarshen mutuwa komai ma zai iya faɗa. Kina yin surutu ne domin kin zo har wuya na mutuwa. Ban ga laifinki ba, babu abin da ba za ki faɗa ba. Amma kuma ina so ki sani, Idan har kina so ki fita daga cikin wannan ƙangin da kike ciki, sai kin yi abu guda ɗaya. Sai kin sauke jijji da kai da izzarki, kin durƙusa a gwiwoyinki wa neman yafiya a gare ni.
Ya isa! Ke kin isa in durƙusa miki? To ko a mafarki ke gan durƙushe a gaban ki, ki gaggawa farkawa, sannan bayan kin farka sannan ki sadaka don neman tsari daga mummunan mafarkin da kika yi.
Shikenan, ki jira martani a gare ni.
Azzalumai suna ikon ci gaba da zaluncinsu, amma ba su da ikon hana Ubangiji ɗaukan fansa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Umar, barka da hutawa.
Aisha, mun fito?
Eh. Ya Umar, dama zuwa ne kai mun wasiya.
An taɓa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan tambayar. Wani sabon annabi ya zo gaban annabi ya ce, ya Rasulullahi, ka mun wasiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, la tagadaf, kada kai fushi. Sai ya tashi ya tafi. Bayan an daɗe sai ya ƙara dawowa gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ƙara cewa, ya Rasulullahi, kai mun wasiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada kai fushi. Bayan ya tafi an daɗe still sai ya ƙara dawowa na uku kenan. Ya Rasulullahi, kai mun wasiya. Sai manzon Allah ya ce, la tagadaf, ma'ana kada kai fushi. To daga nan wannan sabon ya gane cewa lallai lallai yin fushi babbar illa ce ga mutane. Idan ka zama mara fushi to za ka samu dacewa, saboda fushi ba abu ba ne mai kyau.
Ya Umar, me zan yi Allah ya so ni? Sannan me zan yi mutanen duniya su ma su so ni?
Abin da zaki Allah ya so ki shine ki guji duniya. Abin da kuma zaki mutane su so ki, ki guji abin mutane. Idan kika guji abin mutane, mutane za su so ki. Ƙarin haske akan hakan shine abubuwan da al'umma suke yi akan duniya saɓawa Allah, wannan abin shine zai sa Allah ya ƙi su. Duk wanda akan duniya zai bi duniya ko ya bi ruɗin duniya ko wani abu na duniya ya saɓa wa ubangijinsa, to Ubangiji zai ƙyale shi. Ina fatan kin gane. Saboda ita duniyar da take gani ba komai bace a wajen Ubangiji, ba ta kai daidai da ƙwayar zarra ba wajen Ubangiji.
Haka ne.
Inda mutanen duniya gabaki ɗaya za su bijire wa Ubangiji, Ubangiji ba zai ragu da komai ba. Haka in kowa na duniya zai bi Ubangiji, Ubangiji ba za a ƙara masa komai ba a cikin taskar kansa. Wa da wula sharika lahu. Su kuma mutane, in kina so su soki kamar yadda na gaya maki, ki guji abin hannunsu. Roƙo, maula, ɗaukan masa abu, duk wayannan abubuwan sai kiga mutane sun soki. Wannan shine.
Na gode ya Umar.
Ba damuwa. Na zo gare ki ne domin in sanar da ki cewa na amince da buƙatar ki.
Don Allah da gaske kake?
Da gaske nake, amma fa akwai bisa sharaɗin dalili guda ɗaya in kin yarda.
Faɗi duk wata alfarma ce zan yi maka tunda ka karɓi soyayyata, amma ban da buƙatar rabuwa.
Ina so ki sanar da ni wace irin hanya kika bi kika raba soyayya ta da budurwata Rahama.
Tun lokacin da ta nuna min kai a matsayin saurayinta, na kasa samun farin ciki da walwala. Haka ne yasa na kirawo ƙawata a waya kai magana. Ba zan manta ba, akwai wata rana. Hello ƙawata, tun ɗazu kin zaunar da ni, ke nake jira fa.
Wallahi ba zan samu damar zuwa ba.
Dama dalilin haɗuwar ne, bari na gaya miki. Wallahi ban san lokacin da zuciyata ta kamu da soyayyar Umar ba. Soyayyar da ba zan iya jure rashinsa a rayuwata ba. Sai dai ba zan iya mallakar shi ba.
Me yasa?
Shi ɗin saurayin ƙawata ne, kuma a dalilinta na san shi.
Wai kina nufin Rahama?
Zan iya cewa Rahama tana son Umar fiye.
Fiye da yacce nake son sa.
To yanzu me kike buƙata?
Samuwar soyayyar Umar, duk da na san hakan ba mai yiwuwa ba ne.
Tom, zan iya taimaka miki.
Wai kina nufin akwai wata hanya da za su iya rabuwa da junansu, ni kuma na same shi?
Idan ban manta ba birthday ɗinki ya kusa. Domin na ga har kin fara shirye-shirye.
Haka ne.
To za mu yi amfani da wannan damar mu sanya musu ƙwaya a cikin abin shansu. Daga nan mu kuma kin ga sai mu haɗa su tare da musu hotuna.
To menene hikima da alfanun haka?
Mahaifin Rahama malamin addini ne cikakke, za mu yi yadda za mu yi hotuna su je gare sa.
Shegiya ƙawata, kuma wallahi haka ne. Ka ji dalilin da ya sa abin da ya faru da ku ya faru da ku.
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu saboda son zuciyarki kika shiga kika raba masoya, kika yi zalunci. To ki sani wannan abin da kika yi zalunci ne. Kuma Ubangiji baya taɓa haƙƙin wani akan wani. Saboda haka ki je ki nemi gafararta. Domin wannan abin da kika aikata, kin aikata haramci, kin aikata zalunci. Dama kuma Hausawa sun ce dukkanin mai gina ramin mugunta ya gina shi ƙarami. To ki sani wannan abin ba zai taɓa gogewa a zuciyata ba, kuma ba zan taɓa yafe miki ba. Allah ya isa tsakanin da ki. Sannan ki je ki nemi gafararta. Ni ba zan yafe miki ba, kuma ita ma ba lallai ba ne ta yafe miki wannan abin da kuka aikata mana. Sai Allah ya saka mana.
Aisha,
Na'am Umma.
ban fahimce ki ba.
Umma, daman so nake ki sa baki game da kuɗin da nake so in tambayi Abba.
Amma yanzu kina son kuɗi a wajen dadinki kuma kike so in sa baki?
Eh Umma.
Ai ke har in kika tambayi dadinki cewa ya baki kuɗi bai baki ba, to gani nake babu wanda ya isa kuma ya sa shi ya baki wannan kuɗin.
Umma, kuɗin suna da yawa shi yasa.
Ni ban tambaye ki cewa nawa ne kuɗin ba, kuma ban tambaye ki cewa me zaki da kuɗin ba. Amma dai ni bai kamata ki sa ni a cikin wannan maganar ba.
Umma, to ai ina ganin kamar in kika sa baki zai fi responding.
To gwara ki nemo mafitarki da kanki, dan ni ba zan iya ba.
Umma, dan Allah.
Kaman ya dan Allah, dan Allah ki daina roƙona da cewa dan Allah. Ki nemo mafita da kanki, ba zan iya ba.
Matar so, matar so, matar so, matar so, matar so, matar so, matar so.
Yanzu saboda son zuciyarki kika shiga kika raba masoya, kika yi zalunci. To ki sani wannan abin da kika yi zalunci ne. Kuma Ubangiji baya taɓa haƙƙin wani akan wani. Saboda haka ki je ki nemi gafararta. Domin wannan abin da kika aikata, kin aikata haramci, kin aikata zalunci. Dama kuma Hausawa sun ce dukkanin mai gina ramin mugunta ya gina shi ƙarami.
Ai gwanda in fita tun yanzu gaskiya.
A to, ya dai fi.
A'a, uwa ta yaya?
Dadi, dama ina son magana da kai.
Ina son magana da ni uwata. To matso kenan.
To ina magana tafiya ofis, kai da kace kana sauri ana jiran ka.
A to wani magana ofis kuma. Yata tana son ta yi magana da ni. Wani magana kuma ofis. Su ma wanda zan je na tara a ofis ɗin suke jira na. Idan iyayensu suka ce suna son magana da su, sai sun haƙura sun fara gama da iyayensu kafin su zo ofis gurina. Ha? Wata. Gaya min menene? Ina jin ki, wace magana za mu?
Dadi, dama wasu 'yan kuɗi nake so a wurinka.
To kuɗi kike so har nawa?
Kamar 2 miliyan haka.
Miliyan 2?
Miliyan 2.
Eh Dadi.
To me zaki da 2 miliyan?
Daman ƙawar mu ce za ta yi birthday. To shine ƙawayen mu duk sun shirya za a yi facaka.
Ni ma ina so in yi.
Facaka.
Ke ma facaka zaki har da naira miliyan 2.
Daddy, ko sun kaɗan ne? Ka ƙara min 1 million, kaga zai zama 3 million.
To, an gamu, an zo wajen ai.
Faruk, menene dalilin da yasa ka nemi haɗuwar mu bayan babu wata alaƙa da ta rage tsakaninmu yanzu? Ni ina ganin alaƙar da ta rage tsakaninmu yanzu daidai take da alaƙar da ke tsakanin ɓera da mage.
To ai Aisha, in gaya miki, alaƙar mu da ni da ke tana nan kamar da ta saba. Kawai dai matsalar ta sako daga jirgin sama ne ta dawo jirgin ƙasa. Na kira ki ne don tunatar miki cewar yau kwana ɗaya da yini ɗaya kenan. Wato ina nufin saura kwana ɗaya da saura kwana ɗaya kwanaki 3 su cika. Alƙawari na da ni da ke.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri, na roƙe ka. Dan Allah ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka, dan Allah.
Jimana jimana da Allah Aisha. Ni da a ce ina da sauran wani imani ko kuma a ina sanin irin wai in ji abin in gane cewa abu bai kamata ba. Da duk hakan ba za ta faru ba. Ba zan zo ina takura miki in ce ki ban kaza ki ban kaza ba. Kin gane? Sannan kuma kin san wa zan fara tura bidiyon nan kafin social media? Mahaifinki zan fara turawa. Idan na tura mahaifinki sannan sai in zo in biyo sai social media ɗaya bayan ɗaya in yi post ɗin wannan bidiyon. Idan har kin kasa cika alƙawari kenan. So idan kunne ya ji jiki ya tsira.
Ke ce matar so abar san kowa, mai halin kirki abar aikewa.
Da wannan zaman da kika zaɓa ki zo ki zauna a nan gurin ki ta kuka, me zai hana ki tashi ki je ki kwanta?
Ba na tunanin damuwar da take damuna za ta bari in samu bacci ko kuma in daina kukan da nake yi.
Na san dukkan abin da zai hana ki bacci, to ba ƙaramin abu ba ne ba. Amma baƙin ciki na guda ɗaya ne, idan za mu kwana da ni da ke a nan ina tambaye ki, ba za ki taɓa gaya min damuwarki ba. Ban sani ba ko dan matsayina bai kai ba ne a gurinki.
Ba wai matsayinki ne bai kai ba. Kawai dai na san baki da maganin damuwata. Da kina da shi da na faɗa miki. Amma asirina yana gab da tonuwa. Kuma menene za ki ci?
Ke ce matar so abar san kowa, mai halin kirki abar aikewa.
Kin yi riko da nasihar uwa ba za ki taɓe ba, don haka mugu a kanki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba, ka ba ta kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba. Matar so kun ga abar son kowa. Matar so, matar so, matar so mai riƙon addini ce son kowa. Daina kuka, ki daina kuka, share hawayenki, Allah na nan. Matar so ita ce wadda ta ɗau addini aikinta. Matar so ita ke gudun